Da Fatimatu Zahra. Malaman sunna sun tafi akan cewa ai shiru, sun tafi akan cewa an haifi Saida Fatimatu Zahra kafin aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 5. Mafi yawansu haka suka tafi, banda Ibn Abdul Barr, banda Hakim da ya kawo a cikin Mustadrak. Da Hakim da Ibn Abdul Barri sun tafi akan cewa an haifi Saida Fatimatu Zahra bayan aike da shekara 1, a lokacin shugaba yana shekara 41. Malaman Ahlul Baiti sun tafi akan cewa an haifi Saida Fatimatu Zahra bayan aike da shekara 5, banda Ibn Abi Salj. Ibn Abi Salj al-Baghdadi ya tafi akan ra'ayin da malaman Ahlus Sunna suka tafi akai. To kuma yaushe ne? Hakika babu wanda yake kokwanton cewa ɗaɗa ne yana da daraja, amma bai kai irin ɗan Annabi Muhammadu. Nakan ce an yi annabi ɗan annabi, da an yi annabi ɗan Annabi Muhammadu da kaga ƙasaita. To bata zo a annabin ba ma yaya aka cika? Bata zo a namijin ba ma yaya aka cika?
Gaske.
Ruwayoyi da suka biyo baya sun tabbatar da cewa na Fatimatu Zahra layinta, in dukkanmu mun zama 'ya'yan Adam, Allah ya cire layinta ya ware tsatsanta, an ba mu labarin yaya aka same ta. Duka hadisan da suka biyo baya za su tabbatar da cewa sun fi ƙarfafar cewa an haifi sai da Fatimatu Zahra ne bayan aiki. Dai in ka ce kafin aike, to da hadisin tufahi, hadisin haura'un adamiyatun, hadisin inna Allah sammaha Fatima, duk za su faɗi. Dan duk waɗannan ba za ka ce an yi su kafin aiken manzan Allah. Dole zai zama a wannan shari'ar tamu an sami alaƙa. Mun san annabi yana da alaƙa da Allah kai tsaye tuntuni, amma shari'a ta ce sai bayan shekara 40 sannan aka aiko manzala. Kuma duk sauran maganganun suna magana ne akan an yi Isra ko mi'iraji da Annabi Muhammadu. Sabanin ya koma kan yaushe ne aka yi mi'irajin. Wasu malaman sun ce wata 3, wata 12, wata 16, ko shekara 3 zuwa shekara ta 10. Malaman sunna masu rarrabu akan sau nawa manzan Allah ya yi mi'iraji ya je gana da Allah. In ka dubi abin da Maulana Abdulrasul al-Barzanji ya faɗa a cikin wato Mawahibin Laduniya, ko talhisin da aka yi na Mawahibin Laduniya Anwarul Muhammadiyya, za ka ga yadda ya kawo, ko shi mai Anwarul Muhammadiyya ya kawo ruwaya ce Annabi sallallahu ya gana da Allah a mi'iraji sau 3. Malaman Ahlul Baiti sun faɗi adadi da yawa da ya kai har wajen 24,000. Wannan za ka iya tabbatarwa dan Annabi zai ce maka Allah ya ce, kuma wannan ba Qur'ani ba ne, sunansa hadisi mai ƙudisi, ko ba haka ba ne ba? Wannan ba wasu da Annabi kawai zai ce maka Allah ya ce, ka san ko ba za a ce Allah ya ce ba sai din ya ce. Hadisai sun tabbata cewa manzalar sallallahu alaihi ya gaya mana ya ce sai da Fatimatu Zahra haura'un ce adamiyatun. In kana son ka ga hurul ini a cikin mutane, to ita cewa ita ce sai da Fatimatu Zahra. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah ta ce ya Rasulullah, malak me yasa idza qabilta Fatima ja'alat lisanika fi fammiha? Dan manzo Allah ya kasance in sai da ta taso yana tashi ya tarbe ta, ya sumbace ta, ya sa harshensa a bakinta. Sai na Aisha ta ce wai me yasa kake haka? Yace a'a, lokacin da aka yi mi'iraji da ni bisa ruwayoyi.